من يهده الله فلا مرشدا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gaskiya kwamitin tafsiri ba ku kyauta mana ba, bai kamata ku yi wani abu ba da izinin mu ba. Ba mu ji daɗin yadda muka zo muka ga gara ku ce a ƙaro muku kujeri ya fi mana muhimmanci. Ba ma bukatan a sake haka, kar a sake yi. Ci gaba, alaranmu.
بسم الله الرحمن الرحيم. لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا.
Linaftinahum fihi, don mu jarrabe su a cikin wannan al'amari. Kuma tabbas, wa man yu'rid an dhikri rabbih, duk wanda ya ƙauna kai daga ambaton ubangijinsa, yasluku azaban sa'ada, ay yudkhiluhu Allahu azaban sa'ada, Allah zai shigar da shi azaba mai hauhawa. In dai mutum ya bar layin wa'azi, ya bar layin Alqur'ani, ya kama wani layi daban, to Allah ta'ala ya yi alkawarin zai shigar da shi azaba wadda ta yau ta fita jiya, ta gobe ta fita yau, ta jibi ta fita gobe, ta gata ta fita jibi. Haka za ta yi ta hawa, azaban sa'ada, azaba mai hauhawa, in ji Allah. Shi yasa a wata ayar Allah cewa yayi kwatankwacin wannan: wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Ranar alkiyama Allah ya ce duk wanda ya gansu sun tashi makafi, domin duk mai makanta a duniya makanta kawai ta duniya ce, amma idan ranar gobe alkiyama aka tashi, duk wani makaho zai tashi da idansa yana gani. Duk wani makaho zai tashi da idansa. Amma duk wani wanda ya ƙi jin wa'azi, ya ƙi aiki da wa'azi, ya ƙi duk abin da ya shafi addini, ba ruwansa, to su ne Allah yake tada su makafi. Daga kin ga mutum makauniya a filin alkiyama, to wannan wanda ta ƙi jin wa'azi ne, ta ƙi aiki da wa'azi. Sai a tambaya, sai shi da kansa wanda aka tada shi yana makawa sai ya tambaya: lima hashartani a'ma? Dan me Allah ka tada ni makaho? Wa qad kuntu fi dunya basira, da a duniya ina gani da ido na, amma yanzu a tada ni makaho. Qala Allah ta'ala lahu, sai Allah maɗaukaki ya ce da shi: kadhalika atatka ayatuna fanasitaha. Kamar haka aka zo aka miki wa'azi, aka miki gargaɗi, aka miki jan kunne, fanasitaha, shikenan sai ka manta, kika manta, kika ƙi jin wa'azin, kika ƙi aiki da wa'azin. Saboda haka tun da ke ma kin mana kunnen uwar shegu a duniya, wa kadhalika al-yawma tunsa, haka nan mu ma a yau muke mantawa da ku a wutar jahannama. Wannan mantuwa yayi muni, kuma babu da za a waigo, babu da za a waigo mutum ya fada wuta, ya fada wuta. Allah ka tsare mu daga shiga gidan wuta. Wanda kawai Allah zai tsiratar shine wanda ya ji wa'azin kuma ya aiki da shi, kuma ya so wa'azin, ya so inda ake wa'azin, ya so yadda wa'azin yake gudana, yana ji ko a kansa yake jin wa'azin, ya karɓa hannu biyu, baya zargin komai, baya zargin kowa, ya yadda wa'azi ne daga Allah kuma zai yi aiki da abin da Allah ke karantar da shi. Allah ya ba mu dama aiki da abin da ake karantar da mu. Sai Allah ya ce: wa annal masajida.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Allah ya ce: wa annal masajida, lalle ku sani wajejen da ake sujjada, mawadi as-sala, wajen da ake sallah. Waɗansu malaman tafsir suka ce jam'u masjidin, abin nufi masallatayya, lillahi, na Allah ne.
Fala tad'u ma'allahi ahada, kar ku kira wani tare da Allah a wajen da ake bautatawa Allah kadai. Malamai suka ce almasajid huna ma'anahu al-a'dha'a, gabbai, gabban jiki ake nufi da masajid, inda ake kamawa a yi sujjada. Suka ce minhul jabaha, a ciki akwai goshi. Ana sujjada da goshi ko ba a yi? Ana yi, goshi na ciki. Daga ciki akwai gabbai, akwai tafukan hannu, akwai hanci. Domin in kin yi sujada ana so hancin ki ne, sai dai in baki da hancin, mama mun da wala gite ne, to na sai ki gode wa Allah da ya halicce ki, hancin ki ba zai iya taba ƙasa ba. Allah sarki, Allah ba ki dogon hanci. In ke baki samu ba, Allah ba ƴaƴanki. Ashe hanci yana da amfani ko bai da amfani? Yana da amfani. Shi yasa wayansu in an samu ungoza mai kyau, in tana so ɗaya ya hanci, daga fadowarsa za ta riƙa matsa ne hanci. In an samu mummunan ungoza ko ta ƙara danne shi. Mummunan ungoza mai kenan, tana so ɗaya ya tashi babu hanci, a ja hancin, a ja shi. Akwai halitta, sannan kuma akwai yadda ake ƙara gyara shi a inganta shi. Kai yanzu mata ma da girman su suna zuwa a musu gyaran hanci. Wallahi in Allah ya baki kin aure ta babu hancin ko ɗigo, to akwai asibitocin da yanzu in kika je sai su yi ta jansa, suna jansa, suna jansa, bayan wata 3 sai kiga yarinya ta dawo mai hanci. Ana yi. To shin ya halatta a yi wannan? Wasu malamai suka ce babu laifi. Ina fata an fahimta. Domin ƙara gyara, gyara ne, ba markwaɗawa ba ne ko kuma kankarewa ba ne, ba abin da za a yi masa. Shi ba a kankare shi, ba bleaching ba ne. Ina fata an fahimta. Shi gyara, duk da bleaching din ma wata malama a nan ta mana fatawa cewa babu laifi, amma fatawarta ne fa ita kadai, tana nan da a nan take zama. Allah ya ƙara albarka. Saboda haka babu laifi a ja hanci ya ɗan miƙe. Allah ya sa mu dace. Ana so na kai sujada, goshi ya taba, hanci ma ya me ya taba. Wal yadan wal qadaman, haka nan dunduniya da kuma yatsu, duk wannan wajejen sujada da Allah ne. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, kar ku kuskura ku hada Allah tare da wani a cikin wannan bauta. Wa minhu al-inhina, daga ciki akwai sunkuyo don wani ba don Allah ba. Sai malamai suka ce to me ake nufi da sunkuyo a nan? Wani irin sunkuyo? Al-inhina littahiyya, domin gaisuwa. Idan mu yanzu na zo na sami kika zo kika same ni nan kika ce to assalamu alaikum gafarta malam, kika tsuguna a nan kika gaishe ni, ya shiga sunkuyo? A ba sunkuyo ba ne. Ina fata ana fahimta, ba sunkuyo ba ne. In kika zo kika tsaya a kai na ma kika gaishe ni, za a ce mara kunya ce. Malaman tarbiyya ce ba ki da me, ba ki da kunya. Ah, ina zaune a nan yanzu zai ki zo ki tsaya kaga a kaina, eh ni matarka ne, ka mai da hankalinka, to za ki sha duka kuma a wutan jahannama. Ni ba zan daki ki ba, amma dai rashin tarbiyya. Allah ya sa mu dace. Saboda haka idan mutum yana tsaye, idan ka zo ka tsaya babu laifi. Ina fata na fahimta. Amma idan mutum yana zaune, idan ka zo ka me ka tsuguna, wannan shine gaisuwa, shine kuma tarbiyya. Amma ka zo ka tsaya mutum, wata ma uwarta ne, tana uwarta na wanke wanke, zai zo tsaya a kanta, mama sai me? Wani akwai tarbiyya? Babu tarbiyya. Uwarki ce amma kina mama sai me, kuma kina tsaye a kanta. Wannan ba 'ya'ya su gane, wannan ba tarbiyya ba ce. Idan kin zo mahaifiyarki ne, tsuguna ki gaishe ta, ki nemi izinin abin da zaki. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce
وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Wa annahu lamma qama Abdullahi, lalle yadda lamari yake lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi Allah ya kira Abdullahi a nan bawan Allah. Bawan Allah na farko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lokacin da ya tsayu Yana sallah, yana karanta Alqur'ani, yad'uhu ay ya'budu rabbahu, yana bautata wa ubangijinsa. Kadu aljinnu, aljanin da suke sauraron sannan da aka ce mana qul uhiya annahu istama'a nafarun min aljinn kadu yakununa alaihi libada, sun kusa su yi tarakum, ma'ana wani kan wani, sun yi dandazo a kansa yadda kasa za su ture shi saboda yawansu, amma shi baya ganin su sallallahu alaihi wasallam. Amma sun yi dandazo aljanin waɗansu akan waɗansu, haka suka mamaye wajen libadan. Na'am.
قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا.
Kullum ka gaya wa'annan aljani, inna ma ad'u rabbi ilahan, ni ina bautata wa Ubangiji na a matsayin abun bauta, ina kiransa kuma shi zai amsa mini. Wala ushriku bihi ahada, ba zan hada kowa da shi wajen bauta ba, ni ba zan yi shirka ba. In dai abu aka ce sai an hada Allah da wani, ba zan yi ba. Na'am.
قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا.
Kul, ka gaya musu, la amliku lakum darra, ni ba na mallaka muku wani cutarwa. Ni a matsayina na annabin Allah, manzon Allah, ba zan iya cutar da ku ba. Wala rashada, kuma shiriyar nan da nake kiran ku zuwa gare ta, a'a, ban iya ɗaukar mutum dole dole na shiryar da shi. Ina ni na wani wa'azi, ni na wani isar da sako. Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, wanda ta so ta yadda, wanda ya so ya yadda, yadda abin da Allah ya faɗa, wanda kuma ya ga dama ya kafirce ya ƙi, ba abin da ya dami ni. Nawa na isar da sako, kuma na gaya muku akwai gidaje guda biyu, wanda ya bi abin da aka gaya masa shine gidan aljanna, Allah ya sa muna ci. Wanda kuma ya ƙi ya butulce yana da gidan wuta, Allah ya hana mu shiga gidan wuta. Saboda haka gidan biyu ne, ko ki wa'aztu ko ki ƙi wa'aztuwa ki fada cikin bala'i. Na'am.
قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا.
Kuma ina gaya muku a matsayina na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni kaina lan yujirani min Allah ahadun, inda zan saba wa Allah kuma ba zai saba wa Allah ba. Ina fata na fahimta, ai da wa'azi ne wa duniya. Lan yujirani min Allah ahadun, babu wanda zai kuɓutar da ni a wajen Allah. Inda na kibin Allah, babu wanda zai zo ya ƙwace ni in Allah ya kama, babu mai kwatata. Walan ajida min dunihi multahada, ko ba zan samu multahada, ai malja'an, wajen da zan je in fake ba. Multahad wajen fakewa, ba zan samu wajen fakewa. La malja wa la manja min Allah illa ilayhi, babu wajen gudu, babu wajen tsira daga Allah sai dai Allah. Ko dai ki bi Allah ko kuma ki fada wutar jahannama. In kin bi Allah, aljanna; in kin bi Allah, wuta. Shi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, in shi ma bai bi ba, ya kuma ja yar sama ya ce kin ganki nan na Fatima radiyallahu anha, ya ce to ki nema wa kanki lahira, kar ki ɗauka ke yar wane ne, ki ɗauka za ki abin da kika ga dama. To idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai gaya wa yarsa kar ta ɗauka ita yar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ta ji cewa za ta yi abin da ta ga dama, ina ga ke kuma yar Modibbo Awwalu? Ha, ke waye? In dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai gaya wa yarsa haka, ke kuma ki ce ni yar wane ne, zan yi abin da nake so, kin isa? Waye yake magana wani Modibbo kuma? Ana maganan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ke kuma kina da ke yar a ki bi Allah, ko ke yar shek wane ne? Ina fata na fahimta. Wallahi in baki bi Allah ba, wuta Allah zai kai ki. Kina ji kina gani. Ba a nan muka karanta ba, yau mai firu almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nu yughnihi. Ko ba haka ba karanta ba? Mutum na gudun ubansa, uban na gudun yayansa, saboda kowa damuwarsa abin da ya aikata, abin da kika aikata.
Fala yara illa ma qaddam, babu abin da zai gani sai abin da ya aikata. Saboda haka ke da abin da kika yi daga kabari tukuna za a fara nuna miki nan gidan, wanda abin da kika zo da shi shi zaki tarar. Nan ba gidan azaba ba ne, in ki zo da azaba ke ke kawo kayanki. Nan ba gidan rahama ba ne, in ki zo da gidan rahama ke ke kawo kanki. Daga kabari tukuna, daga nan za a fara miki tambayoyi daga cikin gidan, daga cikin kabari. Ana binne ki, masu binnewa suna tafiya, kina jin takun takalman masu barin wajen. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai ga mala'iku kuma sun miki sallama. Masu binnewa na tafiya, masu kuka na kuka, shikenan mala'iku kuma sun zo. Man rabbuki? Waye ubangijinki? In kin bi Allah ki ba da amsa mai kyau, in baki bi Allah ba kuma ki tabi billibi, sai wani abin nan a fara stamare, a fara i'ina, eh eh, lallai lallai jari na kan to an samu matsala. Maganar Allah kina maganar jari na, lissafi, saboda lissafi kika wuce iya a duniya, lissafi. Saboda haka mata, ba lissafi ya kawo mu duniya ba. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan ibada aka kawo mu. Mun zo duniyar nan mu yi ibada ne. Ba mu zo duniya domin wargi ba, ba mu zo duniya don mu yi hayaniya ba, ba mu zo duniya don mu kure a daka ba, ba mu zo duniya don mu nuna mu masu kayan sawa ba ne. La ilaha, ba shi ba ne. Kin zo don ki bautata wa Allah, daga ke sai Allah. Allah karɓi ibadan mu, Allah ya sa muna yi domin shi. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce:
إلا بلاغا من الله ورسالاته.
Abin da ya kawo ni, illa balagan, sai isar da saƙo, min Allah, daga Allah, wa risalatihi, da saƙonsa a matsayina na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na kawo muku aiken, na kawo muku saƙon, shine aikina. Sai Allah ya ce:
ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
Wa man ya'si Allah, duk wanda ya saba wa Allah, wa rasulahu, da manzon Allah a cikin tauhidi, ya ƙi yin tauhidi, ya ƙi bin Allah, ya an ce ya bar boka, ya ƙi barin boka, ya bar malaman duba, ya ƙi barin, ai sai an duba maka, duniyar nan za ta yi ne ba a duba maka ba. A'a, za su duba miki bala'i kuma wata rana za su duba miki bala'i. Tun kafin a haifi kakar kakar ki malaman duba suke nan, me suka ciyar wa kansu gaba? Ina suka je? Masu zuwa wajen duban shekara nawa suna zuwa duban, me suka saba wa kansu? Babu. Shiririta ne. Saboda haka yanke daga jin wa'azin nan, daga wannan azumi, ki ce ni kuma na miƙa komai na zuwa ga Allah. In damuwa ya dame ni, na tara ƴaƴana, na tara wanda za su karanta min Qur'ani, mu karanta Qur'ani, mu yi addu'a. Wanda za su taimaka min da addu'a na gaya musu, na roƙa da ƴan uwa da dangi da kowa su taimaka min da addu'a, Allah zai amsa. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ce ku gaya mini, ku roƙe ni, zan amsa muku. Amma kin bi kin kashe kuɗinki, imani babu, idanunki ya zama bolo-bolo, domin duk mai zuwa wajen malaman duba da boka, wallahi kina ganin ta ko a taro ne za ki gane ta. Fe ita kaɗai take juya, ba ce ta juya ba. Ya sannan ko ba damuwa, to tana zuwa wajen boka. La shakka. Ku lura da mata irin wannan, kuna ganin yadda suke wulli wulli da ido, ana wani waye wurin da ana, to yar boka ce ko billahi ya boka. Don Allah, akwai wanda suka lura ba akwai mata irin wannan ko babu? Akwai su. Wata ma dillaliyar bokan ne, tana bin gida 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 gida, akwai labari, sai ta shigar da ke cikin ɗaki ta baki labari. Allah ya shirye mu. Saboda haka ki yi ƙoƙarin gyarawa da kanki, kar ki bari sai dab kin zo mutuwa ki mutu kina mushrika. Allah kare mu. Illa balagan min Allah wa risalati, wa man yasi Allah wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama. Tana da wutar jahannama in bata koma ta gyara ba, khalidina fiha abada. Kuma ita damuwar wutar jahannama in an shiga har abadin abadin. Da nasi jahannama ha foroi ba fita. An san foroi ko? Me foroi? Ha abada, ha abada, forever.
Ba ran da za a fita. Allah ya kare mu. To ko gidan talauci kika samu kanki, ai wata rana ke ake so ki bar gidan, ko ba haka ba? Zani ɗaya a shekara ɗaya, nan ma da kire saya miki a shekara ɗaya zani ɗaya shekara, kuma ba ki da shi, ba ki da yadda za ka saya. Wani a shekara 2 ma yanzu akwai wacce wallahi a nan ba za ka rasa wanda ta shekara 3 ba ta san zanin mijinta ba. Shekara 3 cif. A ban da fin yawa kam. Shekara 3 kina so ki ce kina ciki? Shekara 3 ba a miki zani ba? Shekara 3. Ko maza suna son aljanna? Ina ga a cikin ran da aka bashi aurenki an ce akwai me? Akwai shayarwa, akwai me? Akwai tufatarwa, akwai jinya, akwai ciyarwa. Yanzu mata haƙuri kawai suke wa'ina abubuwa duk maza sun daina. Kai, ya kamata ran da duk muka ritsa maza a gaba, mu sa su a gaba, ko ba haka ba ne? Ba sa jin wa'azi? Duk namijin da ya bar matarsa babu zani, yayin shekaru bai ɗinka mata zani ba, bai saya mata hijabi ba, bai ciyar da ita ba, ya bar matarsa babu nama, babu kifi, babu ciyarwa, wallahi zai shiga wuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hajjinsa na ban kwana ya ce ina muku wasiya da waɗannan bayan Allah mata, ku lura da su, da yawa za su shiga wuta sanadiyar matan da suka aura. Za a shiga wuta kenan. Dama wuta an tanade ne za a shiga. Na'am. Kaji wata tana nema wa ɗanta alfarma. Ya ƙi ya siya wa matarsa zani, ya ƙi ya ciyar da ita, tana nema wasu alfarma, ya babu ne. A babu shi ya yi ɗinki. Na? A'a, tambaya. Ina ce da ya yi ɗinki shi. To a babun ya yi ɗinki? To shi ne ya san kansa. To shi ne sanin kansa zai faɗa wuta kuma. In ka ce babu ne, to kai me yasa ka yi? Ko ba haka ba ne? In ka ce babu ne, me yasa ka yi? Wannan nukɗa, malamai masu huɗu ba a sa maza a gaba. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa a hajjinsa na bankwana ya tsaya yayi wannan jawabi. Domin in kana neman wanda ya kare wa mata yanci duk duniya, babu kamar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. A hajjinsa na bankwana yana tsawa, ya ce ku ji tsoron Allah cikin mata, wattaqullaha fin nisa. Yadda na faɗa nan haka manzo Allah yake faɗa, yana kan dutsen Arfa yana wannan magana, wattaqullaha fin nisa, ku ji tsoron Allah akan mata da kuke zama da su, ku ji tsoron Allah akan su. Kuma saƙon daga lokacin sa har ƙarshen duniya. Sannan maza suna nan suna ji suna gani, ya je teburin mai shayi ya sha shayi, a sa masa indomi ya ci, duk a bai da shi. Wallahi ni na ga lebororin da zai je ya aiki 8,000, 10,000, tun da suna ƙarƙashin mu muna biyan su, a bashi 10,000 kuɗin wuninsa, 10,000. Wallahi haka zai zauna wajen mai indomi ya kashe 3,500 shi kaɗai. In ya zo tafiya da daddare nan ma sai auni kwanon gari guda ɗaya ya haɗa kwanon garin, kuma ya ka haɗa shi da 3,500 ya ci shi kaɗai. Suna can tana can tana jira, ita kuma ta haɗa daddawanta ta ɓoye, ta samu kaza ta ɓoye, ta samu kaza ta ɓoye, tana jira Allah a wartina sanda dawa tana ɓarɓar ta karɓe shi kuma ya riga ya ƙoshi dam. Ta gama abinci ya wallahi shamri ɗuɗaniyan babu. An samu matsala ko ba a samu ba jama'a? Don Allah, don Allah a gyara. Akwai damuwa wallahi. Akwai matan mazan da suke sanya ‘ya'yansu mata da matan aurensu fasikanci.
Wallahi akwai waɗanda Allah abin da ya faɗan nan, wallahi akwai hanyoyin da Allah ya san mu. Yace wala tukrihu fatayatikum ala albigha'i in aradna tahassunan litabtagu arad alhayati dunya. Kar ku tilasta ƴaƴanku ko matanku su shiga karuwanci. Hanyoyin tilasta sun da yawa. Ta zauna, yarka tun da aka haife ta bata san jambaki daga wajen babanta ba, bata san gazar daga wajen babanta ba, bata san yau babanta ya shiga kasuwa ya dan sayo mata ina wayas ba, ya dan sayo mata shimi, ko da ke ba a cewa shimi, an da waya ne bes, ya siyo mata bes ba. Ita tun da take har ta zama budurwa bata san wannan a wajen babanta. Sai wata kanwar uwarta na in ta kunce za a turo mata. Don Allah ya sa wani kafir da zai bata, za ta karɓa ko ba ta karɓa ba? Wa ya jawo mata? Ubanta. To wani bayan yar uwar ma ya batta bata ci da safe ba, ya batta da bata ci da rana ba, da daddare ya zo da kwanon gari, nan ma babu kayan cefane. Ta zauna, ta fito za ta wuce, wani makwabci ta, "Kuna lafiya?" Za ta daga masa gaisuwa ko ba ta daga ba? Ta yi gaisuwa, ta yi zaƙin murya, ya ɗau 5,000 ya bata. Don Allah gobe za ta je ta gaishe shi ko ba ta gaishe shi ba? In aka yi rashin sa'a makwabcin nan mugu ne, duk wanda ya ji mijinki ya tafiya ya dinga zuwa yana mishi kyauta kenan. Allah saka masa. Amma ke dai ki ji tsoron Allah. Amma da dama ana samu a halakar da matan aure wallahi ta wannan hanya. Kuma laifin na waye ne? Wallahi mazan ne. Laifin na mazan ne. Kuma wai babu ci za a rayu ne jama'a? Ba a ci abinci ba za a rayu? Dole sai an ci. Kuma cikin nan jakar ɗan adam ne Allah ya jarbe mu. An ci da safe, a ci da rana, a ci da yaushe. To nan fa a nan ƙasar ne ake wannan. Saboda talauci muke ci sau uku. Wallahi duk duniya mu ne muke ci sau uku saboda talauci. Sai ka zo yankin da kake ci sau uku ba, to talauci ne. Inda suka ci gaba ina magana ci sau uku? Ko da yaushe ci ake yi. Ko da yaushe. Nan sai yara ne 'yan gata ake musu wannan. A ci da safe, a ci da hantsi, a ci da rana, a ci da yamma, a ci bayan magariba, a ci kuma ƙarfe 10 kafin a kwanta. Amma kowane tayin da kalan abin da za a ci, domin na ƙarshe tea ne. Shi ne na ƙarshe. Da ka sha tea, sai ki ji ya ce miki, "Let me sip a cup of tea." In ya sha tea sai bacci. To ina ke kuma yanzu Allah ya tuba. Wata azumin ma sai a hankali. Ya Allah, duk mazan da suke rashi ne yasa ba sa iya matansu, ya Allah, albarkacin wannan wata, albarkacin karatunmu na Allah ka buɗa musu. Wa'anda rashi ne ba su da shi ne, inda suna da shi ita kanta ta san ran da duk ya samu tana ganewa. Allah ka buɗa irin wannan maza. Amma duk masu samu su hana, duk masu samu su hana, ya Allah ka shirye su. Wanda zai ce Allah ka juya abu ka ƙwace samu ka mairo matan. Ai kuwa akwai wanda matan ne suke taimakon su. In mata tana da shi sai ga har ɗinki za ta masa, har ɗinki. Amma fa na matan ma akwai mugaye. Wallahi tana da kuɗin za ki ga mijinta ba kyan gani. Tana da yadda za ta masa. Akwai matan ma mugaye, Allah sai ya baki ke ɗin kuma ya abin nan. Sai ki zo wata ba ta zagin miji a gaban 'ya'yanta, kuma 'ya'yansa ne. Ta gama kushe shi ta tsine masa albarka. To kuma kuna da zafi ku ɗaɗɗaya ne, amma ba kowa ba. Duk mace tana son mijinta, sai dai shi mijin ne ya ai an ya kin aure shi an yi aka magana ya kare ko bai kare ba, ai ya gama da ke. Kafin ki aihu ne zaki masa barazaran ƙarya, amma kina aihuwa magana ya kare. Allah ya sa mu dace. Shi ne malamai suka ce a wannan zamani za a ga mata ta sa hotonka a kan wayarta. Ran da ta haihu hoton waye zai koma? Hoton yarta. Ko ba haka ba ne? In ta yi jika kuma hoton waye? Jikanta. Yanzu an murya ya sai waye? Sai jika. Ta tsufa ta yi expire kenan. Ba ruwanta da miji, ba ruwanta da ɗa, yanzu suna dab da lahira.
Allah ya samu dace. Haka duniya take. Shi ma miji in lokacin da ake daɗi daɗi kafin aure, hoton matar ne tana na kaganta kaganta, tana aihuwa sai ya goge. Ke kanki da kina ganin hoton ki ne akan wayarsa, to yanzu kan waye zai saka? Eh, sai ɗansa. Sai ki ga hoton ɗansa ne a waya. Allah ya samu dace. Saboda haka Allah ya shirye mu. Ci gaba.
حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا.
Suna cikin shagalarsu ta duniya, hatta idza ra'aw ma yu'aduna, har sai sun ga abin nan da aka musu alkawari na azaba, sun ki kuma su bi Allah, ga kuma azaban sun ganta. Wa sayalamuna, a lokacin da sannu za su sani, man adha'afu nasiran, wane ne yake da raunin masu taimako, wa aqallu adada, kuma yake da mafi ƙarancin masu taimakonsa, ma'ana waɗanda za su zo su kawo masa agaji ko su fidda shi. Ni ne ko su kafaran da suka karya? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi nasara a kansu, kuma ranar gobe alkiyama za su rena idon su zai rena fata. Haka ke ma in kika gidan Allah, idon ki zai rena fata a filin alkiyama. Sai Allah ya ce:
قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا.
Kun ka gaya musu, tunda suna cewa a kawo musu azaba inda gaske ne, to la adari, ni ban sani ba, aqaribun ma tu'aduna, nan kusa ne abin da aka muku alkawari na azaba zai same ku, am ba'idun, ko kuma yana nesa, shine am yaj'alu lahu rabbi amadan, waqtan muayyanan, wani lokaci na daban, ma'ana zamani mai tsawo, ajalan, wani ajali na daban abin zai same ku, ni ban sani ba, ni ban san gaibi ban ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi bai san gaibi ba. Na'am, sai abin da Allah ya sani shi.
عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا.
Alimul ghaibi, Allah shi ne masanin gaibi. Allah kadai ya san me. Jama'a, ina tambayar mu, waye ya san gaibi? Akwai wanda ya san gaibi? Duk duniya babu wanda ya san gaibi sai waye? Saboda yanzu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kansa yake cewa Allah shi kadai ne masanin gaibi, sai dai abin da Allah ya yarda ya sanar da kai daga ciki. Ina fata fahimta. To nan kuma bai zama gaibi ba, tunda Allah ya riga ya ne ya gaya masa, kamar yadda Allah ya sanar da manzo Allah za a yi kaza, za a yi kaza kafin alkiyama, ya sanar da mu, ya sanar da duniya, amma wa ya sanar da shi? Allah ta'ala. Alimul ghaibi shine masanin gaibi, fala yuzhiru, ba zai bayyana, ala ghaibihi, akan gaibin sa, ahadan, wani mutum cikin mutane, ya yi itila ya gano me zai faru. Ko kuma yanzu a cikin wannan zama sai wata ta ce, to jama'a a saurara, ina so na sanar da ku gobe kar kowa su zo filin tafsirin Gafaka. A ce lafiya? A'a, goben nan lallai akwai duk wanda ya zo to zazzaɓi zai same shi. Wa ya sanar da ke? Daga Allah. Na san wannan daga Allah. Akwai wanda za ta yadda? Akwai mai yadda wannan magana? Sai mu ɗauke ta mahaukaciya ce, don ba ta san gaibi ba. Allah ya ce mana babu wanda ya san gaibi, amma kuma don bala'in shaidan wallahi sai wata ta tsorata. Sanin gaibi, babu wanda ya san gaibi, babu mawaki ma ce babu wanda ya san gobe banda Allah. Dan Maraya ina ga shi ne ya faɗi wannan magana. Haka Dan Marayan Jos ya faɗi, babu wanda mawaƙin da yake waƙa daga shi sai shi kawai, shi kadai yake waƙa sa, shi bai da ƴan amshi, ba shi da kowa, kuma duk waƙoƙinsa saƙonni yake isarwa. Har ko mata ya bi muku kadu. Dan Maraya ya yi wa'azi wa maza duk akan mata. Allah gafarta masa. Na'am.
إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا.
Illa man irtada min rasulin, sai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yadda ya zaɓe shi, ma itla'ihi ala ma sha'a, ya riskar da shi abin da Allah da kansa ya ga dama. To wannan yasluku, yaj'al wa yasiru, wa zai duka tafiya, min bayni yadayhi, gaba gare shi, ai wannan manzo, wa min khalfihi, da baya gare shi, mala'ika yahfazunahu min amrillahi, Mala'iku suna kare shi da umarnin Allah domin ya ɗauko saƙon Allah ne. Rasada, suna kiyaye shi, ai hifzan, kiyayewa. Rasad shine suna kiyaye shi har ya kai saƙon ya isar da shi. Sai Allah ya ce:
ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
Liya'lama, don ya sani, an qad ablagu risalati rabbihim, domin lalle sun isar da saƙon da Allah ya aiko su isar, shine na manzanci, su gaya wa mutane abin da Allah ya aiko su, sun faɗa. Risalati rabbihim, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a wannan rana da ya isar da saƙon mata ɗin, sai ya kira ga duniya, ya ce yadda Allah ya ce liya'lamu an qad ablagu risalati rabbihim, to ya ku jama'ar da kuka halarci wannan dandazo, domin duk duniya babu taron da yake taɓa kai wannan taro na Arfa. Ko akwai shi? Ina tambayan ku, akwai wani baturen da ya isa ya tara taro irin na Arfa ɗin nan? Ita ba Arfa kowa yana nan, duk duniyar gaba ɗaya, duk ta inda yake tunani akwai ɗan adam da aljani, kowa yana wannan, kuma kowa ya sa kaya kala ɗaya. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Babu taron da ya kama da alkiyama duk duniya sai wani taro? Sai Arafa. Wannan kawai ya kai mutane masu musulunta. A ce maka duk duniya kowa zuciyarsa tana can. Yanzu dai dukan nan ga mu nan, wanda duk ya je Makka a cikin mu, mu da muka je, wallahi so muke mu koma. Ko ba haka ba ne, jama'a? Wanda ko ba su je ba nan su suka fi mu yawa, ko ba su suka fi yawa ba? Yanzu nan in ka bi nan ba zai wuce mutum biyar ba ne a cikin nan a ƙasar nan wanda suka je nan, kama wataƙila ba wanda ta je. Ya Allah, kai ne mafi alheri mai budawa. Allah, ka kira wa'inda suke zaune a wannan waje. Ya Allah, duk hanyar da kake kira, Allah ya sa baɗi idan muka zo wannan ta ce malami ma bana zan je. Malam, addu'ar ka Allah ya amsa. Malam, addu'ar ka Allah ya amsa. In Allah ya da mun san Allah kai mai amsa addu'a ne, muna da yaƙini insha Allah, insha Allah za a samu yadda za a yi. Ki fara ji kawai addu'a malamin da Allah ya mai Allah ya amsa. Amma daga yanzu nan in kika ji, "Ah, to addu'a ce amma kin karaya," to ba za ki je ba. Haka Allah ya faɗa: la taqnatu min rahmatillah wala tai'asu min rauhillah. Kina ji kawai dai malam da yayi hira ne, to wallahi ba za ki je ba. Yawwa, amma idan kika ji a ranki addu'an da malam yayin nan, magana ya kare. To muna dawowa baɗi, kun san baɗi dai wanda zai je ya san yana cikin lissafi. Baɗi war haka dai kan na san duk wanda zai je ya san yana da sani. Amma ba naka yanzu dai har yanzu baki san kina ciki ba, to sai dai sa'a. Ba za a ce an rufe ba, amma sai dai sa'a, tunda kusan an kusan gama komai da komai. Ina ga bita ma wataƙila an kusa fara, ko an fara ma? Na'am, ana yin bita ko? So yanzu bayan sallah za a ci gaba da bita, saboda shi ne duka ya kan kama. Allah ya mai da mu, ya mai da mu, ya mai da mu. Ki zaga ɗakin Kaban nan ki ji daɗi, ki sake zagawa ki ji daɗi. Sau nawa? A'a, sau uku kawai za a zaga. Ka ji wata take sau uku ba ta taɓa zuwa ba, ta sai abu yake ba. Sau nawa ake zagawa? Sau bakwai. Ki yi Safa da Marwan nan sau nawa? To akwai aiki. Allah ya kai mu lafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yadda za a yi duk duniya su shaida wannan taro, babu taron da ya kai shi, domin duk saƙonnin da suka isa duniya gaba ɗaya ta wannan layin aka isar da shi.
Shine layin wannan Arafan. Kamar yadda na ce, wannan kawai ya kai a musulunta, a yadda da addinin musulunci. Sai ya ce, "Allahumma fashhad." Ya ce, "Jama'ar da kuka halarci wannan taro, kun shaida na isar da saƙo?" Suka ce, "Mun shaida." "Kun shaida na isar da saƙo?" Sau uku yake faɗa. Suka ce, "Mun shaida." Sai ce, "Allahumma fashhad." Ya daga hannu sai ce, "Allah ka shaida." Daga nan bai sake wani haji ba, bai sake wani, rayuwarsa ta ƙare. Sallallahu alaihi wasallam. Shekara nawa yayi masu albarka? 60 da nawa? 60 da nawa? Na ba ku sata amsa. 60 da nawa? 63. Wata kuma a nan ta yi 63, tana nan tana zaune, 63 kan ta ba su baya. To rayuwarki ta yi albarka, ki ƙara gode wa Allah. Amma dai ki sani ana mutuwa ne tsakanin 60 zuwa nawa? 60 na 70. Baban jaka da fari ka san dai ta fi 60. 70 din ma uku ya rage ko biyu ko ɗaya ne. Ya kasan tsofi ba sa so a faɗi shekarunsu. Ga wata nan ma ina ga ta fi 60. Ko Abu Ibrahim? Abu Ibrahim 60? A to manja ya miki kaɗan. Abu Ibrahim 60? Anya, a ga wata nan muke ta da ita. Wata ce bata fi 60 ba. Mai dai, ya Allah ka buɗa masa yayi. Ƴaƴan ma Allah ka buɗa musu. Ita ma Allah ka buɗa mata. Kaga akwai maganar ta samu yanzu in ka bata miliyan 1, ina ga baɗi kin zo tafsir nan ba za ki gane ta ba. Ta haɗe miliyan, shi kenan an kawo riski. Allah ya kuma miliyan. Ko a yi da miliyan ɗin? A yi ko? To alhamdulillah. Allah ya amsa mana. Allah ya biya mana buƙata. Na'am, ƙarasa sura. Ko ta ƙare? Inna lillahi. Wa hada bima ladayhim, Allah yana kewaye ga abin da ke gare su. Wa hasa kullu shay'in adada, komai ya riga ya ƙididdige lissafinsa. Komai Allah ya ƙididdige lissafinsa. Laifin daɗi. Muna neman shawara guda biyu a wajen ku. Shawara na farko, kwamiti ba su nemi shawara na ba, ban ji daɗi ba. Sun ce sun abin nan. Ni kuma na fi so na ga an sa kujerun nan dattawa dattawa da duk an hawar da su kujera. Ni na fi son haka. Kuna so a ci gaba da kujerun ko kuma a bari yadda aka yi shi yau? Wani shawara kuke so? A sa kujeri yadda malam yake so, ka abi abin da malam yake so. A sa kujeri, ko ba haka ba? Duk dattawa dattawa a sa su a sama. Shawara ɗaya ta yi. Shawara na biyu, yaushe ya kamata mu rufe tafsiri? Yau nawa ga wata? Yau azumi 20 muke da shi. Yaushe ya kamata mu rufe? 20 da rana ita yau nawa ga wata ne? Ranar Monday. Kai, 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 kai. Anya ba za mu rufe shi ko mu rufe da 5 dai. Yanzu zan ba ku zaɓi, zaɓi biyu: 23, 25, 26, ku zaɓi ɗaya.